Waɗannan shekaru nawa, alhamdulillah, ina gode wa Allah ya sa na more su. Ni bayan na ɗan tashi shekara 7 ko 8, a makarantar Alƙur'ani aka sa ni. So ni almajirin Alƙur'ani. Daga baya Allah ya mun fahimta, na koyi karatun boko, saboda ina zuwa makarantar Kano Middle School, inda da mahaifina shi ake baiwa kwangilar ɗinkin kayan 'yan makaranta, shi kuma ya bani ni na ci gaba da yi. To da yawa daga waɗanda suka yi karatu, su marigayi Sarkin Kano Ado Bayero da wansa Kabiru da dai yawa dai wanda suka yi karatu a lokacin, sun san ina tela, ina musu ɗinkin kayan sa wasu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa ta cikin wannan shiri na musamman wanda za mu kawo muku yadda ta wakana wurin taron addu'o'i na dattijo Alhaji Tanko Yakasai dangane da cikarsa shekaru 100 da haihuwa. Wanda kuma da yayin shirya wannan taro ne domin taya shi murna da ganin wannan ƙarni guda, har ma da ƙarin guda uku a wani nassin yadda malamai suka ce a shekarar Musulunci shekararsa 103, ba 100 daidai ba. Amma dai wannan shiri zai zo muku daga kafar yaɗa labaran ne ta GTR Hausa da ke yaɗa shirye-shiryenta a kafafen intanet kamar shafin yanar gizo da sauran kafafen sada zumunta kamar Facebook, YouTube har ma da TikTok. Shirin da ni Bashir Ahmad Gasau zan jagoranta. To masu kallon mu, bari mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, wanda kamar da yadda na yi muku shimfiɗa, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku yadda ta wakana ne a wurin taron addu'o'i na musamman da aka shirya wa dattijo Alhaji Tanko Yakasai wanda ya cika shekaru 100 a duniya. A inda wata ruwayar ta ce a shekarar Musulunci shekararsa 103 da haihuwa.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
آمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم، الحي القيوم.
آمين.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Muna roƙon Ubangiji da mu da shi ya sa ran da za mu tafi wajensa ranar ce da muka fi farin ciki. Allah ya sa ƙarshen kalmar mu ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma bayan an kammala addu'o'in ne wasu daga cikin manyan baƙin da suka halarci wannan taro suka yi jawabai daban-daban, ta yadda za mu fara da Alhaji Isiyaku Umar Tofa, Makaman Bichi, wanda ya yi ƙarin haske akan darasin da ya ɗauka a rayuwar dattijo Tanko Yakasai.
Alhamdulillahi, ni dangantakata da Alhaji Tanko Yakasai ta fara tun ina ɗan yaro a Tofa. Lokacin 'yan unguwarmu su ne 'yan NEPU. Saboda haka duk lokacin da za su taho Kano, ni ina yaro, duk sun ɗauko sun taho da ni. To alhamdulillahi, sai gashi katsam 1972 Allah ya haɗa ni da Alhaji Tanko Yakasai. Lokacin da na gama karatuna na jami'a, aka tura ni ofishin Gwamna Audu Bako sai in yi aiki na mulki a wannan ofishi. To alhamdulillahi, bayan ma shekara ɗaya sai aka sa na zama babban sakatare na Gwamna Audu Bako. To a wannan lokaci mun yi cuɗanya ƙwarai gaske tare da Alhaji Tanko Yakasai. Na koyi abubuwa da yawa daga gare shi, kuma shi ɗan kishin ƙasa ne. Komai zai iya tabbata cewa jama'a an kyautata musu. Kuma alhamdulillah, baba, Allah ya ƙara maka lokaci. Allah ya baka lafiya. Mu kuma da muke bayanka, kamar yadda kai min addu'a lokacin da na gaishe ka, kace kai ma Allah ya sa kai haka, to ni ma Allah ya sa kwaikwaye ka, baba. Mun gode wa Allah ƙwarai, kuma dukkan wani wanda ya zo wannan guri, hakikanin gaskiya mu ne musu godiya ƙwarai. Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya.
To bayan saukar Makaman Bichi sai muka jiyo Malam Alƙadiri yana yin nasa tambihin a fagensu na malamai.
Ma fadlul arja'i illa rijaluha.
Duk wani guri da ka ji an ce yana da matsayi da daraja, to matsayin ba fa na ƙasar gun ba ne kawai don turɓayar ƙasar gurin. A'a, masu raya ƙasar, waɗanda ƙasar ta fitar, su ake kallo, ba wai ainihin turɓaya ba. Turɓaya kan ko ta ina, da turɓayar Kano da ta ko ina ba duk iri ɗaya ne. Ya ce ƙasar wani irin nau'in mutane ta fitar shi ne abin kallo. Ma fadlul arja'i illa rijaluha, wa illa fa ma fadlul turabi ala turbi. Idan ba haka ba, ƙasa ba tafi ƙasa ba. Wannan mai girma kwamishina Yakasai, ya kamata a cikin jawabinka wannan ya fito cewa babanmu nan tambarin Kano ne, yana daga cikin irin abin da Kano take nunawa. In mun je wani guri za mu ce muna da ubanmu Alhaji Tanko Yakasai, ina wani mai uba irin ubanmu?
Allahu Akbar.
Allah ya ƙara masa lafiya. To ni abin da zan faɗa shine in ce godiya ga Allah bisa wannan uba namu da Allah ya raya shi ya kawo shi wannan lokaci mai albarka, shekara 103, ba shekara 100 daidai ba, shekara 103. Wato duk shekara 100 ta kalandar January, February, to in ka ɗauko kalandar Muharram, Safar, ita kuma 100 ce da uku. Shi ne faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a.
Bayan saukarsa ne sai muka jiyo takwaransa, wato shehin malamin nan Malam Ibrahim Khalil, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, shi ma yana yin nasa ta'aliƙin dangane da rayuwar wannan mutumi da ya kasance madubi a tsakanin wannan al'umma.
Khairun nas man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin mutane wanda ya daɗe a duniya kuma ya aikin kirki. Alhamdulillahi, Alhaji Tanko Yakasai ya daɗe a duniya, kuma ɗan kishin ƙasa ne, kuma ɗan kishin al'umma ne, kuma wanda yake tsayawa akan ra'ayi na gaskiya, kuma mai tsayawa akan gaskiya, kuma yana tafiya da basira, domin Allah ya bashi basira ta musamman wadda take tafi ƙarfin hankali da hangen nesa da hikima. Kuma daman shi da kansa ya ce daga inda ya shekara 60 ya daina siyasa ta jam'iyya, sai dai siyasa ta ra'ayi. Da haka kuma ya cika alkawarinsa, bai kauce akan wannan al'amari ba. Kuma wani hadisi Annabi na cewa duk wanda ya shekara 90 Allah ya gafarta masa. Da haka duk wani wanda ya shekara 90 to yana yawo ne akan ƙasa a matsayin gafartacce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan dattijo mu ne masa kyakkyawan zato saboda alherin da ke cikin zuciyarsa da kishinsa da fatan wannan al'amari. Kuma mu ma babban burinmu shine kowane ɗan adam abin da ake nema a kansa ya daɗe a duniya. Lalle ne ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka daɗe a duniya. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk da cewa ana gada tsawon shekaru kamar yadda ya gada a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma duk da haka, ko da baka gaji shekaru a wajen iyaye ba, to ka yi ƙoƙari kada ka mutu da wuri. Wannan muhimmin abu ne ga duk wanda yake ya fahimci rayuwa. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan suka je Annabi ya nemi mutum addu'a Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya za a tafi yaƙi, sukan ce, "Ya Rasulullahi, muna da bukatarsa," sai ya roƙi Allah ya dawo da shi. Don haka lalle ne mu tashi tsaye, kuma zumunci yana cikin abin da yake ƙara tsawon rayuwa, ko na shekaru, ko na rayuwa mai kyau, ko na alheri. Amma dai babu abin da ya kai albarka ga ɗan adam mai hankali musulmi kamar ya daɗe a duniya. Daɗewa a duniya alheri ne ba ƙarami ba a wajen ɗan adam. Shi yasa Annabi yake faɗa ka, shi yasa Imam Suyuɗi ya rubuta littafi akan mutane suka wuce shekara 100. Haka muna fata Allah ya kai shi 150. Mu ma Allah ka kai mu 150.
Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na musamman ne daga wannan kafa ta GTR Hausa, wadda take yaɗa shirye-shiryenta a kafafen intanet, kamar shafin yanar gizo, shafukan sada zumunta na Facebook, YouTube, har ma da TikTok, wanda kuma yanzu shirin zai ɗora. To da ike sha'anin ya haɗa da ɓangarori da dama, wasu daga cikin fitattun masu tacewa a sha'anin aikin jarida, wato Alhaji Abba Dabo, shugaban Premier Radio na jihar Kano, Da kuma Alhaji Ali Baba Barau, ma'aikacin gidan talabijin na ƙasa NTA daga jihar Neja, suna tofa albarkacin bakinsu dangane da rayuwar bawan Allah.
Wata baiwa da mu'jiza da Allah ya yi wa wannan bawan Allah, na tabbatar an faɗe shi, an faɗe su. Suna nan da yawa bila adadin. Abin kawai da zan yi shine ni in gode wa Allah da ya haɗa ni da shi. Allah ya sa ya karɓe ni. A yanzu ma da ake magana cewa kai ga hadiminsa. Na ji daɗin wannan magana saboda ya riƙe ni kamar ɗa. A wani lokacin kuma mai ba da shawara. Wannan ba ƙaramin karramawa ba ne. Allah ya sa shi yana da baiwa mai yawa, yana da sani. Na tabbatar kun san wannan, an faɗa muku wannan. Yana da gashi yadda yake, amma abubuwan da yake iya tunawa, mu da muke can baya da kyar muke tuna su. Shi ya zama na in muna neman mu san abu, abin da ya auku ya wakana da can, wurinsa muke zuwa mu saurare shi. Allah ya ba shi wannan basira, kuma abin kawai da za mu masa shi ne mai masa addu'a yadda kuka ta yi, cewa Allah ya ja kwanansa cikin ƙoshiyar lafiya. Allah Ubangiji ci gaba da taimaka masa, ya taimaka wannan gida. Kuma Najeriya, Allah ya sa ta sami irin waɗannan mutane, shi ya sa muka kawo har yanzu ga yadda muke, ba a rabu ba, kuma ana ci gaba da haɗuwa, ana ci gaba da tafiya tare, kuma arziki na bunƙasa. Irinsu su suke ba da shawara, su suka bayar a da, har a yanzu suke bayarwa. Allah ya riƙe su, ya taimaka musu. Mu ma suna taimaka mana, kuma Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗaya. Na gode ƙwarai da wannan dama da aka bani. Ranka ya daɗe, ina maka godiya da ka riƙe ni. Yadda muka san juna tun tun tuntuni, kullum na matsayi shi sai ya tuna wani ƙanan babana Labaran Dabo, sai ce ai sun yi samartaka tare, sun yi samartaka tare. A cikin littafin sama ya yi magana irin wannan. To daga nan ya riƙe ni fa, ya ce a'a, kai ne kaza da kaza? Da ce ni ne. Shikenan, a gidan nan na zama ɗan gida, kuma duk wani abu da ya taso na shawara ana sa ni. Allah Ubangiji ya taimaka wannan gida, Allah ɗaukaka shi, Allah ba shi lafiya.
Na samu wannan alfarma da na sadu da shi akan aiki na. Na yi ritaya director news na NTA. A kulle yau ka gayyace shi, yana da abin faɗi. Kowane topic ka ba da, Alhaji Tanko Yakasai zai wayan muku da kai, ya ƙara muku ilimi yadda za ku zartar da abin a kowane lokaci. Kuma ilimi ne a tattare da shi na zamantakewa da kuma sanin tafiyar da jama'a, philosophy ne, psychology da sauransu duka. Kuma hazaƙa yayi wanda muke ta mai kirari akan cewa shi ya ilmantar da kansa, ba sanya shi aka yi makaranta ba, ya tai da kansa ne, wanda har Germany ta lura da hazaƙarsa a ƙasarsa, har ta bashi scholarship ya je karanta political economy and development studies, wanda kuma muke cin gajiyarsa, muke kuma masa murna, wanda NTA gaba ɗaya da zan taho, shi Director General Alhaji, takwaransa ne, Alhaji Salihu Abdulhamid Dembos, shi DG ya ce yau ƙarfe 10:30 bayan an wannan coverage a network, a news, za a nuna documentary da aka mar, wanda jawabin da aka mai yanzu nan na game da rayuwarsa duk yana kunshe da shi, har da su Hajiya uwar tamu duka a ciki. Kuma sai Allah ya bani alfarma ni ne wannan documentary.
Alhamdulillah.
Tun lokacin da Alhaji Tanko Yakasai yake shekara 79 muke yawo da shi, muka je Harɗawa inda ya karatu, duk ya gwada mu wurare. Har a yau in kana bin shi da kamara ko za ka bar interview, sai dai ka bi shi da sassarfa, kamar yadda malam ya faɗi kenan, wanda baiwa ne na Allah, wanda kuma barin ari bakin Malumma, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
saurara.
Amma kuma sai ya ce idan baka yi kyautata ba, sai ka zama asfala safilin. To wannan aya da Allah ya bamu, wannan ya ɗauki kyautatawa wanda ya zama abun horo, abun koya. Akwai wani program da muke yi na James Audu, in ba ku mance ba, yana ce, "There is a time to be born and there is a time to die. In between is a privilege to live to the glory of the Lord and in service of humanity." Yana cikin scriptures. To wannan opportunity, baiwa da dama da Allah ya baka cikin rayuwanka, ka yi impacting positively, ya zama rayuwar jama'a sun ingantu da rayuwarka. Kuma alhamdulillah, kuma mun ga gajiyarsa, muna gajiyar wannan abin da ya yi, kuma ana alfahari da shi, wanda cikin ikon tabaraka Allah zai kuma ci gaba da bar mana kai kamar yadda malam ya roƙa har zuwa 150. Kuma insha Allah da cikakken hankalinka, mu kuma sai mu biyo baya da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To mu ɗauki jawabin babban baƙo daga ƙasar Paris, wato Baba Sani Paris, wanda ya yi nasa tambihin har ma da albishir ga dattijan da ma iyalansa.
Wannan bawan Allah shi ya kasance ya shina, in jama'a ba su shina ba. Na zo na ce masa daga karanta har abubuwan da yake yi da abin da ya rubuta, wata littafi da na je nake mai da ita a Turancin Faransa. Ni na ɗauki nauyi da abokanansa kuma Turawa. Wannan taro da aka taro aka yi a nan, za mu sake ɗaukan shi, mu zaɓi kuma waɗansu daga cikin mutane da shi da iyalin shi da mutanen shi, ko mutum 10 haka, za mu je mu yi masa wannan birthday a Paris, domin yana da Turawa masoyansa. To na sanar da ku wannan dalili domin shi autodidact ne, wani ya faɗa, Allah ya masa baiwa, shi ya karantar da kai. Ilimi ba abin wasa ba ne. Mu mun je jami'a, amma yanzu ya fi mu ilimi domin shi ya karantar da kanshi. Abinda ba ku fahimta ba karatu, duk wanda ya tsaya ya yi karatu da kanshi, ba karantar da shi aka yi ba, to ya fi wanda ya tafi ya zauna a kan benci ya tsaya ya saurari abin da aka karantar da shi. To baiwa da Allah ya masa, irin baiwan da Allah ya yi wa yayana ne, shi ya kawo ya haɗa da shi, da ni da shi da Aminu Ɗantata. Allah ya ɗauki ran shi.
Allah ya gafarta masa.
Zauna gida a Kano, ni ba baƙo ba ne. Amma ni baƙo ne domin a Kamaru aka haife ni. Kuma Allah yadda muna buƙatan addu'a gare ku domin Allah ya mayar mana da zaɓen da muka ci. Dukan nan ɗan Kamaru ne, domin lokacin Ahidjo riga ce kawai idan yake da hula, kuma Hausa ko Fillanci, to aka zo aka ƙwace mai. To Allah ya mayar mana, domin United Nation ta mayar mana ta ƙarƙashin ƙasa, lokaci muke jira. Shi yasa nake can nake harkokin da ya kamata. Allah ya ƙara masa shekaru. Allah mun kuma ya samu kai kaman shi. Alhamdulillah, Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Bayan saukar baƙon ƙasar Paris ɗin ne sai muka jiyo maƙocin dattijan kuma fitaccen ɗan kasuwar nan Dr. Bature Abdulaziz yana yin nasa jawabin a matsayinsa na maƙocinsa.
Muna wa Allah godiya da ya zama muka zama kaɗan, wato maƙota wanda muke tare da wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah, wato da muka maƙoce shi, mun wa Allah godiya, mun wa Allah godiya domin mun san abu da yawa wanda ba mu sani ba a da. Kuma a yadda ya riƙi duk mutumin da yake gabar, yamma, arewa, kudu, maƙoci, kowane gida kace gida 40 gabar ɗin, yamma, ko gida 40, wato ba wanda bai ci a gajiyar zama tare da Baba Tanko ba. Tun da nake a nan, kaɗan ya rage cika shekara 30, ban taɓa jin wani ya yi kuka da shi ba, ban taɓa jin wani ya yi magana cewa Baba Tanko ba Baba Tankon ba ne. Har yanzu mu a gunmu Baba Tanko Baba Tanko ne. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan arziki da ya yi na duniya, Allah ya sa ya na lahira. Sauran sauran rabu. Sauran rabu. Muna addu'a Allah ya sada shi da annabi. Ai kaga rabin ya yi ƙoƙari. Kuma Allah ya saka mu wannan hidima da aljanna.
To shirin ya tafi gangara, domin kuwa za mu ɗauki jawaban wasu daga cikin iyalansa wanda suka yi dangane da rayuwar wannan madubi nasu.
Abin da zan ce da Allah sai godiya. Na gode wa Allah, na gode Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk arzikin da aka samu tare muke, ba talauci ba lalacewa. Ga jama'an nan har yanzu karuwa take. Banda 'ya'ya akwai jikoki, kuma sai Allah ya ce mu buɗe hannunmu. 'Ya'ya sun taho kuma jikoki sai ga su a cikin yadda Allah, a cikin jikata wacce take auren Sunusi Sani Marshal, ta zubo min 'ya'ya guda biyu rigis, da mace da namiji. Me zan ce da Allah? Sai godiya. Allah ka kawo lafiya da zaman lafiya. 'Ya'ya da jikoki, ku duba Allah, ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu zauna da kanmu lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya. Inda muka zauna da shi ba abin da za mu ce, gaba muke yi ba baya ba. Alhamdulillahi. Wannan mai magana na ɗazu, kamar inna i faɗa, a bayana na goya shi ne rainansa. Akwai kuma wani shi ma yana nan, gashi a tsaye, tashi tsaye. Saboda haka ɗan gidan Manir shi ma a bayana na goya shi zuwa na Yakasai. To me zan ce da Allah? Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Ina da 10 a sama, ina da 10 a ƙasa. So ni ne na 11. Kaga 21 ni ne tsaka-tsaki.
Kai ne na tsakiya.
Ni ne na tsakiya.
To me za ka iya tunawa da rayuwar marigayi, rayuwar Alhaji Tanko Yakasai wanda ya samu shekaru 100 a duniya?
To wato abin da za a fara tunawa da shi shine Alhaji Tanko Yakasai babanmu ya yi suna wajen yaƙi wa da ganin cewa an ƙwato wa talaka 'yancinsu. Babban abin da ya dame shi shine yadda za a yi talaka ya samu 'yancin kansa a ƙasar nan. Alhamdulillah, wannan abu ya tabbata. Abu na biyu shine wato babanmu Tanko Yakasai mutum ne wanda baya tsoron ya faɗi gaskiya. Duk tsamari, duk abin da ake ciki zai faɗi gaskiya. Tun lokacin zamanin Turawa har aka zo mulkin sojoji, an kulle shi sau 10 akan cewa suna yaƙi da Turawa, suna yaƙi da sojoji don ƙwato wa talaka 'yancinsa. Sannan abin da zai baka alfahari shine dukkan mu 21 Allah ya ɗauki ran biyu, kowa Allah ya sa a dalilinsa kowa ya samu ilimi na digiri a makarantar jami'a, kuma kowa yana zaman kansa, kowa ya kama abin da zai yi a rayuwa. Wannan kuma ya sa kowa yanzu a cikinmu yana dogaro da ƙafarsa. Wannan abin alfahari ne. Kuma babban abu shine ba mu kawai ba, duk wani wanda ya zo da damuwarsa da matsalarsa, Alhaji Tanko Yakasai babanmu zai tsaya tsayin daka ya ga cewa ya baka mafita ta hanyar shawarwari, ta hanyar matsa maka don ka tabbatar, ya tabbatar cewa ka je ka yi wannan abu kuma ka yi nasara a kai.
To ko akwai wani abu na gwagwarmaya da kake koyi da shi a matsayinka na ɗansa, kaga kai ma kamar mahaifinka ne?
Da ikonsa, kaga shi lokacin siyasarsa ya kai matsayi na babban mai taimaka shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari a wancan lokacin da aka yi rukuni na biyu. To kuma Allah cikin ikonsa a wannan lokacin nima gashi Allah ya bani wannan kujera irin tasa na babban mai taimaka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk da dai shi akan majalisa ne, ni kuma na akan abin da ya shafi al'umma ne ta arewa maso yamma.
To masu kallon mu, mu je ga mai gayya mai aikin da kuma aka shirya taron domin shi bayan da ya cika shekaru 100 a duniya, a shekarar Musulunci kuma ya cika shekaru 103, wato Dattijo Alhaji Tanko Yakasai, wanda za ku ji cikakken jawabin da ya yi a wajen wannan taro da aka shirya masa, har ma da miƙa saƙon godiya ga ɗimbin al'ummar da suka halarta.
Kuma abin da zan yi shine in godiya. Da farko godiya ga Ubangiji Allah da ya halicce ni kuma ya bani iko na rayu har na samu wannan yawan shekaru.
Masha Allah.
To waɗannan shekaru nawa, Alhamdulillah, ina gode wa Allah ya sa na more su. Ni bayan na ɗan tashi shekara 7 ko 8, a makarantar Alƙur'ani aka sa ni. So ni almajirin Alƙur'ani.
Masha Allah.
Daga baya Allah ya mun fahimta, na koyi karatun boko saboda ina zuwa makarantar Kano Middle School, inda da mahaifina shi ake baiwa kwangilar ɗinkin kayan 'yan makaranta, shi kuma ya bani ni na ci gaba da yi. To da yawa daga waɗanda suka yi karatu, su marigayi Sarkin Kano Ado Bayero da wansa Kabiru da dai yawa dai wanda suka yi karatu a lokacin, sun san ni ina tela, ina musu ɗinkin kayan sawarsu. To abin da nake jin daɗi shine baiwar da Allah ya mun ta saduwa da mutane. Ita kuma saduwa da mutane kullum ƙaruwa kake. Yanzu yanzun nan Alhaji Sani Paris ya yi magana. Shi Alhaji Sani Paris ƙanin matar wani abokina ne a Kamaru. Sunan abokin nawa, sunanmu ɗaya, sunansa shi Tanko, amma mahaifinsa Hassan, Tanko Hassan ake kiransa. To abin da ya haɗa mu da Tanko Hassan, siyasa. Tanko Hassan, yadda ni Tanko Yakasai ban je makaranta ba, Tanko Hassan ma bai je ba.
Masha Allah.
Amma muka koyi boko bayan mun yi karatun Alƙur'ani. Tanko Hassan ya zama na kusa da shugaban Kamaru na lokacin, Ahmadu Ahidjo. Har ta kai Tanko Hassan, ni ina mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, Shagari, Tanko Hassan ya kawo ziyara Lagos ya ziyarce ni. Kuma Tanko Hassan ya zama cikin manyan abokaina wacce har lokacin da Allah ya karɓi ransa. To shi Alhaji Sani ƙanin matar Tanko Hassan, amma asalinsu su ma Kanawa ne, amma sun daɗe can, kakanni ne suka. Ina matuƙar godiya saboda wannan taro da aka yi, mutane kala daban-daban, amma in particular ina son in gode wa Sheikh da ya taho tun daga, shi daga Legas yake amma mazaunin Abuja, saboda wannan taro ya taho daga Abuja ya zo ya halarta. Kuma ina gode wa Malam Ibrahim saboda shi ma da ɗawainiya da yawa a gabansa ya ajiye ya zo don ya halarci wannan lamari. Sauran waɗanda suka zo, ba zan iya ambaton sunan kowa ba, sai dai in jimilla shi ina matuƙar godiya saboda wannan alfarma da aka yi mu. Wannan taro da aka yi.
Maka ga Makama Bichi. Shi riga kowa zuwa.
To, Alhaji Isiyaku. Alhaji Isiyaku ai shi ƙani ne, ɗa ne, kuma abokin aiki. Mun yi aiki da shi a gwamnatin Audu Bako har muka rabu da gwamnati. Saboda haka ba zan manta da shi ba, don suna daga cikin waɗanda suke muƙarraban Audu Bako. Kuma ni da Inuwa Dutse misali, a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni, shaƙuwarmu da Audu Bako, rungumarmu ya yi kamar shekara da aru-aru mun saba tare da shi. Amma naɗa mu kwamishinoni da ya yi, ita ta sa muka zama mun saba da shi kusa da kusa. To, Alhaji Audu Bako ya yi aiki a Kano, kun sani. Amma abin da nake so in ce shi ne, Alhaji Audu Bako ya yi baƙin jini. Saboda me? Saboda da ya zo shi da baturen ɗan sanda ne, ya zauna a Kano, ya san Kano lokacin da ake rikicin siyasa na NPC. To ya san irin wahalar da 'yan NEPU suka sha. To lokacin da ya zo matsayin ma'aikacin gwamnati, lokacin ya saba da Malam Aminu Kano. To lokacin da aka kawo shi gwamna na Kano, sai ya tafi gidan, ya aika, ya ce Malam Aminu Kano ya ba shi lokaci, amma da daddare. Malam Aminu ya ba shi lokaci, ya je gidan Malam Aminu. Ya ce, to abin da na zauna a Kano na yi aikin ɗan sanda, na san gwagwarmayar da kuka yi, ku 'yan NEPU. Amma abin da ya sa na zo in ganka shine ka taimake ni, don na daɗe rabona, ko da yake na zauna Kano, amma na daɗe rabona da Kano. Yanzu Allah ya sa an naɗa ni gwamnan Kano. Ina son kai mun taimako guda, ka ba ni sunayen mutanen da Ka ba ni sunayen mutanen da na san ba zan iya naɗa duk mutanen Kano su zama kwamishinoni ba, amma ka ba ni sunayen mutane 10 wanda kowane ɓangare na Kano a ciki a samu guda ɗaya wanda shi wannan mutumin ya wakilce shi. Shi ne Malam Aminu Kano ya shirya mu 10 ya bashi. Ba lokacin da zan faɗi mutanen, amma waɗanda suka san mun yi aiki da Audu Bako, zan faɗi sunan mutum biyu. Alhaji Inuwa Dutse. Dalili shine Alhaji Inuwa Dutse shi ɗan boko ne, ma'aikacin gwamnati, amma shi ya zaɓi noma ita ce sana'ar da ya mai da hankalinsa kai. Sai Allah ya sa Audu Bako shi tun bai shiga ɗan sanda ba, noma yake yi a Kaduna, nan mahaifarsa ce. Babansa shine babban mutum ɗan arewa ko ɗan Najeriya da aka ba shi aikin kantoman Abuja, Malam Bako. To kuma Allah da ikonsa da aka tashi naɗa gwamnoni, Janar Yakubu Gowon ya naɗa Audu Bako ya zama gwamnan Kano. Da Audu Bako ya zo Kano, sai ya tafi takanas ta Kano, ya aika, ya ce Malam Aminu Kano ya ba shi lokaci, yana so ya zo su gaisa. Sai Malam Aminu ya ba shi lokaci da daddare, ya je suka gaisa. Ku yi haƙuri, na kusan gama.
A wai da turanci ake so kai.
Sai ya ba shi lokaci, ya ce ya je lokaci kaza ya su sadu. To da ya je sai ba shi lokaci da daddare. Da ya je sai ya ce wa Malam Aminu, abin da ya sa nake nema, ni na zauna a Kano. Na zauna a Kano, na yi baturen 'yan sanda, amma na san jidalin da kuka yi. Abin da ya sa na zo gurinka, ina son ka taimake ni da mutum 10 waɗanda zan naɗa kwamishinoni a gwamnati na. Don na san duk wanda za ka bani, na amince da al'adarka ba ta son zuciya ba ce. Shi ne Alhaji Malam Aminu Kano ya ɗauki mu 10 ya ba da mu, ban da ni ba ɗan jam'iyyarsa. To har Alhaji Audu Bako ya zamansa ya gama, su Aminu Ɗantata, su Inuwa Dutse da sauran mu, shi Malam Aminu Kano shi ya ba shi suna. Abin da ya sa na so in yi wannan magana shi ne.
Sai ai godiya.
Eh, zan yi.
Saboda an za a je sallah.
Shi ne Godiya, wato kwanan nan aka yi bikin rasuwar shi Alhaji Audu Bako. Mun je an yi duk, an sanar duk kun ji a duniya. Abin da nake so in ce shi ne, Ni a iyakacin sani na, wanda ya mallaki Kano, ba dan na ya kira ni na yi aiki a ƙarƙashinsa. Na buɗe ido na, na gani babu wanda ya yi wa Kano aiki kamar Audu Bako. Aikin noman rani shi ya kafa Kano, har yau shi da shi ake takama.
To da sai a yi da Turanci saboda suna son.
To, abin da ya sa, ina son wannan magana. Abin da ya sa da Audu Bako ya bar mulki, wato mu da wanda muka yi mulki da Audu Bako, jifanmu ne kaɗai ba a yi ba. Wanda muka rage ni da Inuwa Dutse da sauransu. Amma na ji daɗin cewa ba a daɗe ba aka yi bikin cikar Audu Bako shekara 101. Ya zama a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni, ni ne na rage da rai. Aka kira ni na yi magana. To, na ji daɗin yadda mutane, abin da sa nake so in yi wannan magana shine yadda mutane ba Audu Bako ya rasu, cikar shekararsa 101 aka yi biki, amma aka taru maƙil, kuma aka tara kuɗi masu yawa. Su waɗanda suka tara kuɗi suka ce abin da ya sa ba za su faɗa ba don kada a sa kuɗi. Iyalinsu za su kaiwa, su za su gaya wa yau. To, nake son in godiya ga Kano saboda abin nan halaccin da mutanen Kano suka nuna. Ba ran Audu Bako, amma an zo an yi taro, an cika fal, kuma an tara kuɗi masu yawa waɗanda suka zame wa iyalan Audu Bako gado. Sai in ƙarasa da godiya ga ku waɗanda ku samu damar zuwa wannan taro. Da yawan ku na san ku, amma da yawa ban san ku ba. Ina godiya saboda wannan ɗaukaka da kuka yi min. Ina fatan Allah ya saka muku da alheri, ya cika mana da kyau da imani.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan ta cikin wannan shiri na musamman, yadda kuka ga yadda ta wakana wurin taron addu'o'i wanda aka shirya wa dattijo Alhaji Tanko Yakasai, fitaccen ɗan siyasa a tarayyar Najeriya. Da fatan Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana domin wannan al'umma ta ci gaba da amfana da tarin ilimi, ni'imomi da ma fahimtar rayuwa. Wanda kuma wannan taro ya sami halartar manyan baƙi kamar limamin Guzape na babban birnin tarayya Abuja, Imam Fuad Adeyemi, tsohon gwamnan Naija, Kanal Habib Shaibu, Alhaji Sani Kwangila Yakasai, wato Khadimin Nabi, Honorable Inuwa Waya, Alhaji Nasir Na Ando, Gwani Sharif Awwal Mahiru, Alhaji Abdullahi Inuwa Dutse, DCG Abba Ibrahim, Honorable Muntari Ishak Yakasai da dai sauransu. Da kuma da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki, musamman Abdulrashid B Imam da kuma Amina Rabi'u Gwangwazo suka tallafa mun wajen kammaluwar shirin. Ni Bashir Ahmad Gasau da na jagoranta nake cewa a ci gaba da bibiyar kafar ta GTR Hausa domin kawo muku managartan shirye-shirye kamar yadda muka saba. Kafin zuwan wani shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.